Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko sana'o'in arziki, ko gaya muku sunayen da ya kamata ku sa ma yara a lokacin da aka haife su don samun buɗi da ɗaukaka, da kuma course ɗinsu na karatu, da dai sauran shawarwari game da abin da ya danganci rayuwa. Kuma kamar yadda muka gaya muku, wannan gudunmawa muna ba da shi ga Kirista, muna ba da shi ga Musulmai. In dai mutum ne, kowane irin ƙabila kake, ko farin fata ko baƙin fata, ba wanda ba ma fita da shi. A baya mun yi bidiyon mu na saurara ka ƙaru na masu burujin Aƙarabu da Usudu da Jauza'a da Suɗanu da Hilu da Jadayu da Mizanu da Mizanu, a ɓangaren maza kenan. Kuma mata, idan kuna bibiyan mu, za mu zo kan naku a hankali. Yau za mu tashi a karanta ka ƙaru na masu burujin wato Sumbula, masu burujin Sumbula maza. Insha Allahu yau za mu tashi a karanta ka ƙarunmu zai tashi a saurara ka ƙarunmu zai tashi a burujinsu. To, da farko dai a burujin Sumbula macen buruji ne, saboda muna da matan buruji. Tun daga Himlu zuwa Hutu muna da maza a ciki, muna da mata a cikin wannan burujai ɗin. Akwai burujen maza, akwai burujen mata. To su ma a maza ɗin, kamar Usudu da mun riga mun wuce shi, shi burujin namijin buruji ne. Wannan kuma Sumbula da ke gabansa mace ce. Za ku ganta da suran, tana suran mace ce dai, ga ta nan za ku ganta burujin. Shi yasa za ku ga mace ta riƙe shuka, shi yasa ake ce mata azara. Kamar tsiro kenan. To shi kalmar azara ɗin nan ana ce ma masu burujin Sumbula, masu burujin nan azara'u. Sannan ma ita akwai Sayyida Fadimatu Zahra'u, wasu ana kiranta da akan kira ta da azara'u. Saboda a inda aka birne ta, inda makwancinta yake a birnin a Sayyida Maryam ce. Maryam ce, ita ce aka binne ta a birnin Azara. Wasu na kiran Maryam da Azara. To ita Maryam ɗin, Sayyida Maryam ɗin uwar Annabi Isa, mahaifiyar Annabi Isa, ita a birnin Azara aka binne ta. Dalilin da yasa wasu ke cewa mai suna Maryam Azara. To sannan ana kiran Sayyida Fadima da Azara. Sannan kuma masu burujin nan na Sumbula ana kiransu da Azara, Azara'u. Yanda ka ga mai suna Azara'u, to a cikin ukun nan ne aka tsinta. Sannan kuma mace ce wato kanta yana kallon kudu. Za ka ga hotonta tana kallon kudu haka, ta ɗan riƙe ɗan tsiro. Idan ka shiga astrology ka kai downloading na wato ita wannan Virgo, muna kiransu Virgo. To in ka duba matansu za ka gansu. A turance muna kiransu Virgo. Ita ce ƙarshen buruji lokacin zafi. Wato a lokacin weather na zafi ita take zuwa a farko. Kamar yadda mai burujin Himlu yake zuwa a farkon damuna, a farkon zafi. Yanzu kun ga har yanzu muna cikin Usudu, shi ma lokaci ne na zafi, shi ma nari ne. To sannan kuma ita ce burujin wato ƙarshe daga lokacin zafi. In dai ta zo a lokacin zafi, to daga lokacin zafi zai fita, za a shiga kuma yanayi na sanyi. Idan tana sharafi, wato dare yana wato dare yana raguwa.
Wato dare yana raguwa. Idan wato tana wato idan tana burji, tana sharafi akan burjinta, dare yana raguwa, rana ma yana raguwa. Lokacin weather tana jujjuyawa. Wato tana da tauraron, wato wannan tauraron Uɗarid. A lokacin da take shiga shi wannan burji na lokacin da rana yake shiga wannan burji na Sumbula, to lokacin yakan shiga ne da digiri 5, wato a cikin Zaharata. A cikin kuma wato a Uɗarid yana shiga da digiri 5, a cikin Zaharata kuma yana shiga da digiri 15. To wannan shi ne yanayin da yake zuwa a wannan lokaci idan rana ta shiga burjin shi wannan Sumbula. Sannan kuma Sumbula yana da ɗan tsayi, yana da madaidaicin gashi, yana da kyan fuska. Ya kai za ka ga suransa kamar yadda muka gaya, kowane burji muna da farinsa, muna da baƙinsa, muna da wankan tarwaɗansa, muna kuma da wanda yake za ga yana da sirkin ja haka. To kowane mutum a maza da mata. To shi wanda daga ka gan shi ma kawai a cikin mutane yana da wannan siffa. Sannan kuma wato shi mutum ne wanda yake akwai alama wato a wuyarsa, za ka ga yana da alama. Mafi yawancinsu za ka ga suna da wannan wani alama a wuyansu. Wani ya zo ta gaba, wani ya zo ta baya, wani ya zo ta gefe. Wato yana nan tsakanin wato ƙiba da rama. Wani za ka gan shi, amma ana samun masu jiki gaskiya. Amma mafi rinjaye cikakken Sumbula za ka samu shi ba mai jiki ba, shi kuma ba siriri ba. Amma kuma akan samu masu jiki sosai ma, nakan gansu, saboda ya danganta da yanayin, wani lokacin ana gadon siffa na uwa ko na uba. To sai ka ga mutum ya kamata ga yanda ya kamata ya zo, saboda wannan siffa da ya gada, sai ka ga ya ɗan samu yanayi na jiki. Wani za ka ga iyayensa suna da jiki amma ya zo a siriri. Da ana samun irin wannan. Sannan kuma yana da lafiyar gaɓa, irin mutane ne wanda za ka gansu masu lafiyan gaske. Ko macen Sumbula ce za ka samu tana da lafiya. Ko zai wahala mutum ya auri macen Sumbula ya ga tana da yawan kasala. Duk da dai wasu kan zo da laulayi, amma mafi tarin su zai wuya ka tsaya wai sai ka tsaya yi bari na barin nan. Suna da lura da sanin abin da ya dace da natsuwa. Mata ne masu zurfin ciki su kuma matansu. Haka mazan nasu ma suna da zurfin ciki. Amma mafi tari matansu sai dai ka cutar da su a zamantakewan aure. Wato shi kuma a mafi yawancinsu a mazansu ba su cika yawan laulayi ba, lafiya suke da shi. Ina yawan ganin su a 'yan dako. Idan sun zo a 'yan dako ba ƙaramin ƙarfi suke da shi ba, akwai iya lodi. Sannan kuma idan sun zo a malamai sun iya koyarwa sosai. Sannan kuma yana da saiƙo a kansa. Zai wahala ka rasa shi wannan mai burji da saiƙo a kai. Sannan kuma yakan kasance yellow, amma ya fi karkata zuwa fari. Wannan a ɓangare na Larabawa kenan. Za ka gan su yellow ɗin ko fari, amma mu ana samun baƙi a nan. Tunda shi wannan wanda ya wannan littafi Balarabe ne. Ba ɗan yankinmu ba ne, ba Larabawan yankin nan ba ne. Wato yakan iya zuwa, wato yakan iya zamowa waziri ko ya zamo wato wani babban malami. In dai ya zamo a waziri, za ka samu Allah ya ɗaukake shi a wannan matsayi na waziri. Idan kuma ya zamo a malami, za ka ga ya zama babban malami wanda za a faɗa a ji, akwai karatu. Ko kuma ya zama marubuci ko mawaƙi ko ya zama wani babban shehi wanda za a dinga nuna a duniya. Ko ya zamo wato mai daidaita mutane ko ya zamo advisor. Duk zai iya zama wa'innan. Kowa da yanayin ƙaddaransa, wato ko ya zamo advisor na shugaba. Kuma suna daga cikin irin mutanen da sun iya ba da shawara gaskiya.
In dai za ka haɗa shawari da su, in Allah ya yarda za ka samu yadda kake so. Da shi da masu burjin hutu, da shi da sauran burjan ma'i. Wa'innan burjan sun iya ba da shawara gaskiya. Duk da ma dai mafi tari burjan ma'i da turabai babu mutanen da suka yi su hangen nesa ma jimla. Sannan kuma ana so ko dai ya zama wa'incan matsayin da ake ciki, idan Allah ya kawo shi a cikin wannan matsayin da mun faɗa, to zai samu ɗaukaka a ciki. Idan kuma ba a cikinsu yake ba, to ya iya neman wannan muƙaman. Yana nema zai samu, kuma in ya samu zai ɗaukaka. Sannan idan bai zamo a ma'abocin zama labirare ba haka na binciken littattafai ko kuma mai kula da wajen, to lallai yana da kyau idan yana da wannan damar ya nema, saboda nan ma wajen ɗaukakansa ne. Sannan kuma ko wajen shaƙatawa ko wajen da mata suke taruwa, duk wajen ya iya buɗe wajen shaƙatawa ana biyan kuɗi ana zama, ko kuma ya gadin wajen ko kuma dai da makamancin haka, ko wajen da mata suke taruwa, to ya iya buɗe kamar wajen tarin bukunkuna irin event center ake cewa, ya iya buɗe irin wannan wanda ake taron biki, mata su zo su taru a yi shagulgula su tafi. To shi ma idan ya buɗe wannan zai samu kuɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma zai iya yin wato sana'ar abin da ya danganci sana'ar wato sana'ar magunguna, turarurruka, dillanci irin na filaye da gidaje da sauran dillancin ƙasa haka, ko harkokin ma'adanai, ko kuma abin da ya danganci duk abin da ya danganci kayan ruwa zai iya sana'arsa, da siminti da bulo da harkokin dai da ya danganci sai da abin hawa. Zai iya zama babban likita kuma, ko ya buɗe asibiti ko kemis, duk zai iya wannan, ko ya dinga ya zama pharmacy haka. Dukka zai iya, ko ya zama architect, to duk zai iya wa'innan. Sannan kuma course ɗin da ya kamata ya yi na karatu, sannan zai iya yin course ɗin da ya kamata ya yi na karatu don samun buɗi da ɗaukaka, wato su ne wa'innan course ɗin. Akwai agriculture, akwai business, akwai poultry, akwai zoology, akwai geology, akwai environmental science, akwai environmental health, akwai property management, akwai medicine, akwai healthcare services. Sannan kuma zai iya yin harkan da ya danganci kayan famfo da haƙan borehole hakan nan, dukka sana'ansa ne. Insha Allahu in ya yi waɗannan zai samu ɗaukaka da buɗi. Sai dai a ciki za mu iya tantance wanda zai fi ɗaukaka, da a ciki akan a mai kyau ana kan iya fidda mai kyau. Amma ko da ba a yi binciken ba, wannan dukkan wanda zai ɗaukaka, sai dai dole wani yakan fi wani. Sannan kuma matan da ya kamata ya aura don samun buɗi da ɗaukaka su ne duk macen da irin su Hafsa, irin su Hafsatu, irin su Halima, irin su Habiba, da duk irin su Hamida, da irin su Hannatu, da duk sunan da ya fara da Ha, da kuma irin su Safiya, irin su Sakina, da duk sunan shi ma da ya fara da Sa. Ko Ha ko Sa, ko F ko S, a'a, ko S ko H, duk sunan da ya fara da wannan, insha Allahu in dai an samu musharaka mai kyau, an samu musharakan gidan biyu ko biyar ko bakwai ko takwas idan malami ne ko basarake ko mawaƙi ko mai harkan shura ko ma'aikacin kamfani ko smogal, idan takwas za a iya yin takwas shi ma. Amma a tabbatar banda musharaka an samu awon jalabi ya fita da kyau, insha Allah za a samu ɗaukaka. To garurukan da ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗi da ɗaukaka a Najeriya su ne irin su wato Bauchi, irin su Sokoto, irin su Jigawa, da dai sauran garurukan suna da yawa. Sannan kuma duk garin da ake yin noma shi ma zai iya zama. Sannan noma babban sana'arsa ce da sai da kayan noma ɗin.
Da kuma kiwo da koyarwa harkan wato ma'adanai, shi ma zai samu kuɗi da su, ko ganyayyaki, irin harkan ma'adanai da kayan ganyayyaki haka dai, shi ma in Allah da zai samu buɗi. Wato su ne dai, ma'ana dai kayan lambu kawai ake nufi, zai iya yin harkan kayan lambu. Sannan kuma zai iya yin kowane irin noma ya samu buɗi da ɗaukaka. Zai iya yin kiwon wato ƙananun tsuntsaye irin su kanari da dai sauransu insha Allahu. Sannan kuma da manyan macizai, su ma irin su ne wasu za ga suna yawo suna wasa da maciji, sana'ansu ne, sai ka ga wani yana ganin su kamar wahalallu, su sun san me suke samu. Wani kuma zai buɗe kawai, zai buɗe gidan zoo ne haka yana ɗan kiwon, zai buɗe kamar gidan zoo yana kiwon tsuntsayensa da macizansa, shi ya san me yake samu. Sannan yana da kyau ya zauna a garin da suke da yawan wato weather mai zafi, irin waje da suke da ɗan zafin weather. Don Allah da zai samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Wato ƙasashen da ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗi da ɗaukaka, wato su ne akwai Andalus, ita ce wato Isbaniya. Isbaniya insha Allahu idan ya Isbaniya, ita ce wato Andalus, a yanzu muna kiranta da wato Isbaniya, wato da ita ce muke kira da Spain, ita ce duk su ne dai Spain, yankin Spain ɗin nan. Don Allah da zai zauna a nan, wato da Sham, wato ita Sham ɗin nan duk su ne take cikin Syria. Insha Allahu in ya je ya zauna neman kuɗi zai samu buɗi da ɗaukaka. Wato ƙasar Sham wato ta haɗa da ƙasashe biyar. Ita ƙasar Sham yanzu akwai ƙasashe biyar a cikin Sham a yanzu haka. Wato akwai Urdun, wato akwai Turkiya, wato ita akwai Urdun, akwai Turkiya. Ita Urdun ɗin ita ce wato Jordan a yanzu haka, da Lebanon, da Syria, da Palestine, da kuma Isra'ila. Waɗannan ƙasashe wato da suka haɗu, wato su ne ake ce ma Sham. Waɗannan ƙasashe guda biyar su ne ake ce ma Sham. Wato sai Makka, shi kuma da Habasha da Makka, wato su ne Ethiopia a yanzu. Habasha da Makka duk su ne su haɗe zuwa Ethiopia. Wato da Kufa, ita kuma Kufa ɗin nan ita capital ce a cikin Iraq, wato a yanzu haka da muke ciki, da Karman da kuma Sijistan. Ita Sijistan ɗin nan ƙasar Indiya ce. Insha Allahu zai iya nufan Indiyan kai tsaye don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwarsa da yardan Allah. Sannan kuma kamar yadda muka gaya muku, shi wannan ilimi da kuke gani, wato wannan ilimi da kuke gani, wato shi wannan ilimi da kuke ga muke ta faɗa, to wannan bayanai da kuji muna yi, wato ilimi ne mai zaman kansa, ba wai bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Yawwa, akwai masu suna ma abin jam'i su ce wai bokanci ne, tsafi ne. To wannan ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Yawwa, akwai layin bokaye, akwai layin matsafa. Shi kuma wannan ilimi ne mai zaman kansa wanda Allah subhanahu wata'ala umarni ma ya ce a neme shi. To za mu kawo muku hujjojinmu, kuma tabbas duk wanda bai yi aiki da wannan ilimi ba a rayuwansa, to ba zai ci gaba ba. Kuma duniya tana ɗaukaka ne salon wannan ilimi. Tunda duk wannan abu da kuka Turawa suke yi da wasu ƙere-ƙere, duk ta hanyar astrology. Kuma yanzu idan ka shiga Google kai searching ɗin astrology, za ka tabbatar da cewa sun fi mu ma, sun riga mu nisa a ciki. Kuma duk wani abu da suke da astrology shine ilimin hisabi, lissafi ce. Me yasa kaga komai likita zai auna ya ce kaza?
Likita ya auna ya ce za a haifi yaro kaza, za a yi kaza, shi kuma malami ya ce ka ce bokanci saboda kai ne maƙaryaci. Wannan ba daidai ba ne, ka nemi sani a kai ko kuma kai shiru. Amma dai mukan yi ma 'yan uwa uzuri, rashin sani ne, tunda ilimi ne wanda a da yawa a ɓoye malamanmu suke a baya, kuma suna yi ne daga su sai 'ya'yansu sai wani almajiransu sai kuma wanda Allah ya haska musu zo su nema. Yanzu kuma zamani ya zo wanda ya kamata mu fito mu haska ma jama'a, wanda jama'a za su amfana saboda halin da ake ciki na rayuwa. Kuma muna ƙara jaddadawa cewa kar a dogara da wai shugabanni su dole sai za su yi abu, mu nema ma kanmu mafita ta hanyar addu'a. Shi kansa sanin matan da ya kamata ka aura da sanin sana'anka da sanin wajen arzikinka babban nasara ce ga rayuwanka, da sanin kwas ɗinka da sanin addu'o'inka da tufafin da ya kamata ka sa ma don ɗaukakan rayuwanka da kuma addu'a da sadakanka, wannan sun fi maka alkhairi. In Allah ya yarda za ka ga rayuwanka ta samu sauƙi. Yawwa, saboda duk yanda ake nufi ba za a samu yanda ake so ba wajen shugabanni, sai dai addu'an shi ne mai mafitan mu kawai. To shi yasa muke ta fito muku da hanyoyi na addu'a da samun mafitan rayuwa. Kuma kamar yadda mun gaya muku, shi wannan ɗin ilimi ne, ba wai Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, walaqad waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Idan ka duba cikin suratul Buruj, Allah ma rantsuwa yayi da burji. Shi kuma burjin nan da muke gaya muku shine a nan ne ake fidda ɗabi'u na mutane, kuma burjin a nan ne ake fidda manzaloli na ranaku da satuttuka da watanni. Ga su nan da yanayin tafiyan rana da tafiyan wata. Idan kun duba a bidiyon mu na baya, mun yi bidiyo akan bayani akan shigar rana burjin Usudu, yanda duniya za ta kasance. Mun yi ma bidiyo akan yanda duniya za ta kasance a wannan shekara. To duka idan kun duba, za ku duba duk bayani ne wanda idan kun je kun duba astrology na Turawa za ku ga duk sun fidda wannan masu. To saboda haka Allah yana cewa kuma waja'alna fis sama'i wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum azaba sa'ir. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wa la laylu sabiqun nahara wa kullun fi falakin yasbahun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Shi a lokacin da annabawa da sauran bayan Allah suke yawan tafiye-tafiye, ai da taurari suke aiki wajen gane ina ne za su tafi. Daga map sai tauraro. To map ta yaya suke fidda map ne? To ta hanya ne na astrology, na hisabin musulunci suke fiddawa. Suke fidda map kuma suke bin tauraro, da tauraro suke tafiya har su kai inda za su je. Shine Allah ma subhanahu wata'ala ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Wato da taurari wato suke shiriya, ba wai shiriya na abun nan ba, a'a, suke sanin yadda za su bi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala da kansa ma yake cewa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, shine wanda ya sanya muku taurari litahtadu biha, don ku shirya da ita wannan taurari, don ku shirya da su, ma'ana ku san yadda za ku dosa. Fi zulmatil bari, a cikin duhu na sarari, wal bahari, da na kogi. Qad fassalna al-ayata, haƙiƙa mun bayyana ayoyin qaumi ya'lamuna, da mutane sani. Wato mun bayyana wannan ayoyi ne don mutane su sani ba. Eh, kun ga wanda bai tsaya ya nemi sani ba akan ilimin rayuwarsa, to kaga yana zai ci baya. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Sai ya ce ma khalaq li ta'lamu adada sinina wal hisab, ce na sanya, wato na fidda wannan ilimi ne na hisabi li ta'lamu adada sinina, don kusan adadin shekaru da adadin watanni da adadin tafiyan rana da damuna, don kusan lokutan saukansa da sauransu. Wani hikima na Ubangiji ma, ai akwai tsuntsayen da mun san su a jihohi da dama, idan an gan su ma sun fara yawo, Lallai za a fara ruwan sama. Akwai irin wannan alamomi da dama. Sannan kuma da kuma lissafi na kalanda da lokutan sallah. Shine ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, don ku san kuma adadin hisab, adadin wato lissafi. In kun duba duk abin da ba a gina shi a lissafi ba, sai ka ga bai da ƙarfi. Yanzu agogo nan da muka yi a kan lissafi a yi shi, zobe nan a aune a lissafi aka yi. Duk abin da ku sani, kyamara nan, komi da ma'auni aka auna, a san adadin kaza. Tafiya nan in za ka yi, an san adadin kilomita. Idan ba a yi wannan kilomitan ba, an je an maka mota haka kana zura gudu, baka san adadin ka wuce minimum ɗin abin da za ka tsaya da burkinka ko ka san kwana, kaga za ka je kai hatsari. To duk abin da ku sani, jirgi namba, ko me a namba ne. Namban wayanka idan ba a ba da daidai ba, an je an canza wani abu, za a kira wani, idan an rage za ta ƙi shiga. Haka account number, duk abin da ka sani namba ne. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya fitar da wannan ilimi duk mu san adadin nambobin na adadin hisabin komai. Aure ma idan ka kuskura ka je ka afka ka je ka kai wani namba, ka je a samu bambancin namba tsakaninka da mace, sai ka ji an ce mutum ya aure mace mai farar ƙafa. Kowa ya san da wannan abun. Kowa, babu wanda zai ce bai taɓa ganin wani ya yi aure daga yin aure ya ga ya talauce ba. Babu kuma wanda zai ce maka bai taɓa ganin wanda daga yin aure ya samu buɗewa a rayuwa. Saboda haka wannan hujja ce mai ƙarfi. Kuma me yasa Turawa suka fito mana da tsari na genotype? Ai duk wannan abu ne wanda yake daman na hisabi. Da yawa mutane sukan zo, in mun bincika auren mun ga babu haske, in sun je an yi genotype ɗin ma sai kaga babu haske a ciki. Saboda dukka da hanya ɗaya ce kawai. Shi wancan bambancinsa da na'ura ne, mu kuma bambancin namu na da ayoyi ake yi. To su kuma daga ayoyin ne suka fi da na'ura. Saboda haka dukkan abun da haka yake tafiya. Ko genotype ɗin ne muka ce, ko abu ne muce ka kai, kana zuwa ai genotype ɗin ma sai ya ga bai fita ba. Saboda haka abun a ilimance yake. Saboda haka fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. La taqaw ma laysa laka bi ilm, haka Allah subhanahu wata'ala ya ka faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. To da haka muke sanar da masu buƙatar a bincika musu nasu burjin, maza da mata. Akwai na mata, za mu zo kwanan nan insha Allah. Za su iya bibiyan mu da duk wani abu da kuke so a fidda muku ɓangaren aure da kuma ɓangaren sunan da ya kamata ku sa ma jarirai don samun ɗaukaka, da ayan da za a ba su, da kuma zoben da za a sa musu na ɗaukaka da kariyan aljanu da shaiɗanu da mutane da sauran mayu da sauransu dai. Wannan kuma zobe ne na manya. Akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku kariya da farin jini da kwarjini, akwai mai aiki 100 ba ɗaya. Ga su nan dai. Akwai mai kadimi da ismullah azam, suna nan dai kala kala, na samun ɗaukaka ne da buɗi da wadata da kuma kariya da dai abubuwa da yawa na nasibin rayuwa. Sannan kuma akwai mai dutsen sa ga wanda ba sa buƙatan mai hatimi. Akwai mai dutse mai wanda za ka sa a hannunka ba wanda ya san me a hannunka, yana da sirri sosai, yana da kwalliya. Maza da mata na aiki da shi. Kuma kowa ma in dai kai mutum ne za ka iya aiki da shi insha Allah. Sannan kuma akwai turare wanda yake na ɗaukaka ne da farin jini da kwarjini a wajen miji wanda suke fama da matsalar zamantakewan aure, da kuma wanda suke fama da matsalar zamantakewa da matansu babu zaman lafiya, ko masu neman mijin auren, ko masu neman matan auren, ko wanda suke ganin ma ba su da farin jini, da dai sauran matsaloli, ɗaukakan kasuwa da ɗaukakan wajen aiki, abubuwa dai da yawa. Kuma akwai makarin sihiri a jikinsa, yana karya sihiri. Sannan wannan na sabulunsa ne, shi ma muna ba da shi. Shi kuma insha Allahu shi ma duk irin aikin yake kamar na turaren. Wannan na sabulu ne, akan iya kuma haɗa wa mutum duka, yana da muhimmanci. Sannan kuma shi sabulun yana gyara jiki. Wannan kuma sabulu ne na sanyi, masu fama da matsalar sanyi na mara da kowane irin sanyi na jiki da ya dame su, shi ma sabulu ne na sanyi. Insha Allahu idan an yi aiki da shi za a warke daga lalura ta sanyi da sauran cututtuka na jikin ɗan adam wanda ba zai yiwu mu zayyano su ba. A Wassalamu alaikum warahmatullah.
M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito ku tambaya.